Wani sabon bincike daga ƙungiyar Plan International Nigeria ya bayyana cewa sama da matasa miliyan 80 a Najeriya ba su da aikin yi. Haka kuma a cikin shekaru 2 da suka gabata, sama da makarantu 1,500 sun rufe saboda matsalolin tsaro, talauci da rashin kayan aiki. Wannan kuwa ba ƙaramin matsala ba ce, domin makomar ƙasar nan gaba ɗayanta tana hannun matasa. Idan matasa suka rasa aikin yi, suka kuma kasa samun ilimi ingantacce, ya kuke ganin makomar ƙasar nan za ta kasance? A yau muna kallon matasa suna yawo a titi ba tare da aikin yi ba, wasu kuma sun gaji da neman aikin sun haƙura, wasu kuma saboda rashin samun dama ko tallafi, wasu sun daina karatun saboda rashin samun tallafi, wasu kuwa rashin tsaro ne ya tilasta musu barin makarantun. Rahotanni sun bayyana cewa wannan matsalar tana haifar da tashin hankali, shaye-shaye, yawaitar talauci a tsakanin matasanmu. Kuma tana iya kawo naƙasu ga ci gaban ƙasarmu, domin babu ci gaba idan aka bar matasa suka durƙushe. Idan kuwa aka ci gaba da tafiya haka, akwai barazanar rasa ƙwararrun matasa wanda su ne ginshiƙin ƙasa da gina ci gabanta. A gaskiyar magana, ba gwamnati ce kaɗai take da alhakin gyara wannan matsala ba, mu matasa muna da rawar da za mu taka a kan wannan matsala. Dole ne mu matasa mu nemi ilimi, ba ilimi na boko kawai ba, ilimi na sana'a, ƙirƙira, fasaha, mu tashi daga dogaro da gwamnati. Mu yi amfani da baiwar da Allah ya ba mu. Akwai dama a kasuwanci, noma, ƙira, fasahar intanet. Akwai sababbin hanyoyin koyon sana'a da ake koyarwa ta hanyar intanet, amma da yawan matasa ba sa amfani da shi. A yau duniya tana canjawa. Tambayar tamu a yau shine, shin mu matasa muna canjawa tare da ita? Muna tafiya a tare da ita? Ko kuwa muna barinta ne tana gaba muna binta a baya? Ya kamata mu dinga yin tunanin yadda za mu zama mafita ba matsala ba idan muka tashi da gaskiya da jajircewa. Masoya Duniyar Matasa, wannan rahoto ya ƙara tunatar da mu cewa ya kamata matasa mu tashi tsaye wajen gina kanmu da ƙasarmu. Babu abin da ya fi ƙoƙari da imani da kai, mu tashi mu yi aiki da hannunmu domin gina kanmu da ƙasarmu. Domin sai matasa sun farka sun jajirce sa'annan ƙasa take farfaɗowa. Matashi mai hangen nesa shine ginshiƙin ƙasar gobe. Sunana Rama Baba Ahmad. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan shirinmu na Duniyar Matasa, domin duniyar matasa tamu ce matasa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad. Kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. Mun gode.